من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فسبحانك اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salati goma ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah, muna gode Allah da ya kama rana mai albarka ta Alhamis ta 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah tana 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga wata na Afrilu, watan 4, shekara ta 2024. A jiya mun tsaya a suratul shu'ara, suratul shu'ara mun gama ta. Insha Allah ta'ala a yau za mu shiga sabuwar sura, suratul naml. Muna fatan Allah ya mana jagora. Na'am, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Na'am.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Na'am, sai Allah ya ce.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Suratul naml, wannan sura mai albarka da an kata wannan suna wanda shi ta shahara ta surar tururuwa. Amnam ta ce tururuwa da Hausa. Kuma ita wannan sura suratul namli tana da sunaye daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma in ce a jerin sunaye na Alƙur'ani. Suratul namli an kira ta da wannan suna ne saboda an yi magana ta ƙissa ta tururuwa a cikin wannan sura wani za mu ji insha Allah. Na san dai anan kowa san tururuwa ko? Sannan Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafin Itiqan fi Ulumul Qur'an akan wajen wannan sura suratul namli. Sannan ana kanta da suna suratu Sulaiman, ita ma sun an kanta da sunan an kissa a cikin Annabi Sulaimanu. Da shi Imam Suyuti ya faɗa wani a littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'ani. Sannan sai ku an kyata da suna wato Tasin, suratu Tasin, an kyata da suna kuma Alhuda-huda. Sai a ciki akwai kissa ta Alhuda-huda. To wannan su ne sunaye wani alhamdulillahi aka kira wannan sura mai albarka da ita. Wannan sura mai albarka, 'yan uwa, sura ce da ta sauka a garin Makka, tana da ayoyi guda 93 ko 94 ko 95, bambancin ruwaya ya kawo wannan. Wannan tana da kalma 1149, tana da harafai 4767. Ita wannan sura suratul namli, sura mai albarka. Wannan sura mai albarka, yan uwa, ta ƙunshi wato ko in ce manufarta shine a nuna mana imani da Allah. Wannan wajibi ne cewa akwai Allah, sannan da imani da Allah Da ibada za ka shi kaɗai za ka yi ibada. Sannan za ka imani da ranar lahira, za ka da abin da yake cikin wato a ranar lahira da kuma neman da kuma wato a sakamakon Allah zai mara alƙiyama ta me ta aljanna da kuma wato uquba, azaba. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
A cikin ta akwai imani, za ka nuna ma imani da wahayi wanda ake wa manzanni idan Allah zai aiko su. Sannan ta tuna maka ta ƙunshi magana akan gaibi. Algaibi shine abin da yake boyayye, dukkanin wannan gaibin yana ga Allah Maɗaukakin sarki. Imani da Allah wannan wajibi ne gare mu, da mu Allah shine alkhaliqu, shine mai halittawa, shine mai azurtawa, shine mai ba da kyauta ta ni'ima, shine wanda yake juyar da zuciya ta koma zuwa tana wato godiya bisa irin ni'imar da yawa ɗan adam. Allah ya ba mu baki ɗaya.
Amin.
Wannan sura mai albarka an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce sura ta 48 a jerin saukar surorin Alƙur'ani. Wannan sura an saukar da ita wato a lokacin bayan an saukar da ita wannan sura suratul Namli, wato bayan an saukar da suratul Shu'ara'i kafin a saukar da suratul Qasasi. Kuma yadda wannan an rawaito daga bakin Abdullahi dan Abbas da kuma almajiransa Abdullahi bin Jubair, Allah ƙara musu yarda.
Amin.
Wannan sura cikinta ta ƙunshi abubuwa kamar haka. A ciki za ta nuna mana ganin girman Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu, za ta yi jan hankali ta hanyar ba da labarin wani ƙasataccen mulki da Allah ya ba wa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, irin mulkin da bai ba wani ba. Sannan a cikin wannan sura mai albarka za ta ba mu labarin Samudawa da kuma labarin mulkin da aka yi a Saba, sunan wani gari ne Saba'i, wanda wata mata Bilqis take mulkar wannan gari. Ina ba ta an gane.
Na'am.
Da kuma yadda suke bauta ba ta Allah ba, suke bauta wa rana. Wannan sura mai albarka za ta nuna mana lalle tabbas akwai ranar alkiyama tana zuwa, da abin da alkiyama ta kunsa da kuma ban tsoron da yake cikin alkiyama. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah wadda sai kina roƙonsa ya sa abin da za mu ji baki ɗayan mu ya zama mana alkhairi a tattare da mu.
Amin.
Sai mala ya ce a Allah yake ta tasin, ta da sin harfa ne guda biyu ko tasin. Wannan harfa guda biyu su ne huruful muqatta'a, wato harfan da suke yankakku, kuma da Hausa muna kai da suna kuraman baki. Wannan tasin din irin su ne alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, taha, kaf ha ya ayin sad, ha mim ayin sin qaf, irin su tasin mim, tasin mim, duk su ne. Ina ba ta an gane irin su ha mim. To su ma ta wannan tasin din ta daga cikin wannan kuraman bakin da ake cewa da Hausa. Ba kuma da ya san fassara wannan sai Allah. Allahu a'lam bi maradihi. Allah shi yasa abin da wato ya sa wannan huruful muqadda din, shi ya san me ma'anar su. So Larabawa suna ganin sun fi kowa iya fasahar magana, to Allah sai ya gajiyar da su, ya musu ƙalubale da irin wayannan. Idan sun isa su haɗa wannan kalmomin tasin, su ma su tada su su magana irin ta Alƙur'ani. Ba za su iya ba, ba su isa ba. Ina ba ta an gane. To da Allah musu ƙalubale a kaskan ga tambaya to me ake yi da wannan da ta da sin. Ina ba ta ana an gane ko? Allah ne ya san wannan. Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Bangiji Allah yake cewa wa'annan ayoyi na Alƙur'ani da kuma littafi wanda yake mabayyani. Ayoyi na Alƙur'ani Da kuma littafin da ke bayyani mai bayyana wato gaskiya da ƙarya. Ƙur'ani ya bayanin komai, gashi nan warkewa da ke a ciki, ba da ya ce an samu tanakudi ko wani ƙullalle wani abu, a'a, a ƙur'ani tabbatacce ne kuma ya ƙunshi dukkanin al'amura baki ɗaya. Kamar da muka sani cewar ƙur'ani littafi ne na Allah, ƙur'ani zancen Allah ne, ba zancen kowa ba ne. Ƙur'ani kuma ɗaya daga cikin sunansa ne Alƙur'an, wanda shi ya fi shahara. Alƙur'ani mai girma yana da sunaye daban-daban ko? Akwai Alhuda, Alƙur'ani ne, ana kiransa da suna Ashifa'u, mai warkarwa, Alhuda, mai shiryarwa. An gane ko? To duk wannan suna na Alƙur'ani kaɗan daga ciki ne. Ya ce hudan wa bushara lil mu'minina. Alƙur'ani shiriya ne kuma bishara ne ga mummune baki ɗaya. Domin Allah na gaya mata Alƙur'ani na cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi Alƙur'ani shine yake shiryar da wato alaqwam, wayannan mutane ko bayan Allah. Allah sa mana cikin su. Kuma Alƙur'ani shiriya ne kuma bishara ne ga dukkanin mummune baki ɗaya. To zaka lalle wajibi ne a gare mu mu san girman Alƙur'ani, domin a cikinsa za mu san yadda za mu bauta wa Allah, za mu ba da gaskiya da Allah, za kuma ba Allah da kuma gaskata cewa akwai Allah. Ko mutum ya yi aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah yake cewa a aya ta gaba, Ubangiji Allah sai ya bayyana siffofin mummunai, Allah ka sa muna cikin su. Sai ya ce alladina yuqimuna salata, su waɗanda suke tsaye da sallah. Tsaye da sallah wajibi ne. Idan ka tsaye da sallah, Allah ya ce mana wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. A wurare da yawa Qur'ani Allah mana bayani akan tsaye da sallah. Ba san za ka yi sallah ba ko sai ka ji hadisan manzon Allah. Anan za ka nemi kuma za a yi, me za ka yi in kai ruku'u ne ake yin sa, me ake faɗa a cikin ruku'u, me ake faɗa a cikin sujjada, kuma in an zo aka yi kabbara me za a ce a kabbara ma a cikin hadisi annabi za ka samu da littattafai na fiqh na malamai. Sai Allah yake cewa siffa ta biyu na mumini a wannan aya, wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Zakka ita ce mutum zai ba da ita. Malamai suna cewa ta ce annama wa tahara, shine wato karuwar wani abu da kuma tsarkake wato dukiyarka daga ƙazanta. Ita za in ka ba da zakka. Zakka ta kasu kashi-kashi. Akwai zakka ta rai, ta ɗan adam, ta zuciya, ina ba ta an gane ko, da kuma zakka ta dukiya, da kuma zakka ta al'abdan, shine ta gaɓɓai na ɗan adam. Ita zan zakka ta rai, kamar Allah yake cewa Alƙur'ani mai girma, wa nafsin wa ma sawaha fa alhama fujura taqwaha. Zaka aka ke zuciyarka da dukkanin abin da yake na saba wa Allah ne. Ka bar zakka, zuciyarka ta tafi, ta koma ga Allah, ta narke. Zai zakka ta dukiya ake ba ta zakka, in kuɗin ka ya kai zaka ba da zakka, zaka ɗaukake dukiyarka daga faɗa cikin wata masifa ko gobara, ka ɗauki zakkan nan ka bayar. Wanda mun san nisabin zakka yanzu ya kai kusan miliyan 7 da 'yan kai. Akwai zakka kuma ta al'abdan, ta wato jikin mutum, farjinka kai je ya zina, ka kiyaye shi da wannan. Bakinka, harshenka, ka kiyaye shi da faɗa abin da yake ba shi da kyau, ka kiyaye bakin da irin wannan abubuwan. Duk abin da ke na jikinka ne ka ga ka kare kai dinga zuwa na saba wa Allah, wannan ma ka ba da zakka ta jikinka baki ɗaya. Allah ba mu ikon kiyayewa. Yanzu Allah sai yake cewa wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Kuma wannan mutane ma siffofin nan kuma sun sakankance da ci akwai ranar lahira tana zuwa. Haka siffofin mu ne Allah ya ba mu, za a tsaye da sallah, za su ba da zakka, sun tabbatar da cewa akwai tashin alƙiyama. Allah ka samu dace. A can ma suratul Baqara Allah ya faɗa ko? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina.
Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai ce walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinuna. Gashi nan ta riga ta zo, ko da su kankance da ranar alkiyama. Allah ya sa mu je a cikin sa'a.
آمين.
A kamar sai Allah yake cewa ina da ai shikenan mu je.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Na'am.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم
Humul aksarun. Ulaika alladhina lahum sul azabi. Allah ya ce su ne waɗanda ɗauke sun labe bil akhirati, hakika waɗanda ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba, zayyana lahum a'malahum.
إن الذين
Allah ya ce mun ƙawata musu ayyukansu, suna ganin ayyuka ne suke masu kyau, amma aikinsu ba mai kyau ba ne. A lahira za su ga sakamakon aikin da suke aiwatarwa, wato ce sun ƙirdata Allah, sun ƙirdata ranar sakamako, aikin da suke yi wani aikin ba mai kyau ba ne. Fa hum ya'mahuna, kuma sun shiga cikin rudu, cikin ɗimuwa. Allah ka kiyashe mu. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam bihi awwala marra wa zarhum fi dughyanihim ya'mahuna. Kamar da wata aya ta zo a irin wannan take fasara wannan aya. Walaka ne musu azabi. Allah ce a nan gidan duniya a su ne ɗan abin Allah zai musu azaba mummuna a gidan duniya da kuma lahira. Kuma a cikin lahira kuma al'aksaruna suna sun zama asararru. So da a lahira wato sun zama taɓaɓɓu da tsaya sun bauta wa Allah ba a nan gidan duniya, su je can kuma lahira Allah ya ƙona su. Allah sa ba ma ciki.
آمين.
Na sai Allah ya ce mi.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah yake ta haƙiƙa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la tulaqal qur'ana, wato ana yi maka wahayi, kana karɓar alqur'ani mai girma, min ladun hakimin alim, daga wajen Allah alhakim wanda yake mai hikima, alimun kuma wanda yake masani. Wato mun hakimi ne, wato ya san komai da abin da kuke aikata daga al'amuransa. So da haka al'amuran Ubangiji ga suna a bayyane suke. Da haka ya rage ga ɗan adam ya ɗauka ko kuma ya saba wa Allah. Shi sa Allah yake gama cewa wahayi ake manzala sa suna alƙur'ani, ba shi yake ƙirƙira ba. Balle suna ce masa, suna ce ai ƙur'ani tatsuniya ne. Ƙur'ani ba tatsuniya ba ne. An gane ko? Da haka ƙur'ani a nan Allah tabbatar da cewar lalle wahayi ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ubangiji Allah da sarki ya cika annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. To da haka ƙur'ani wahayi ne, ba zance ne aka ƙirƙiro shi ba ko a ƙago shi ba. Na sai Allah ya ce mi.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا.
Na'am.
إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر
Na'am.
أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Abasin la'allakum tastalun. Idh qala Musa li ahlihi, yayin da Annabi Musa ya ce da wato da iyalinsa. An ce iyali, mun san ne mata shi ɗaya ce ko? Eh, an ce iyali yana nufin mata. To wanda bai da ita ba, kaga ba za a ce mai yana da iyali ba ko? Ba za ka an ce iyali ba haushe ya ɗaukar an ce iyali ita mata ake da iyali. Ya ce da iyali na muka zo, an san da mata suka zo. Haka ne ko malam? Yauwa, to shi ba shi ce iyali ba sai sun kai suna da yawa ba, ɗaya ma sai a ce iyali ce. Yayin da Annabi Musa ce da iyalinsa sun taho a hanya, ya taho a hanya sai sun tsaya a wani guri, sai ki ca da ita, inni Anas na nan zauna a nan gurin, na hango wato wata wuta fatan tana haskawa. Sa'atikum min habi khabarin, zan zo muku da labari wato na abin da na hango. Aw atikum bi shihabin, ko kuma in zo muku da wani wato a ɓangare bi shihabin qabasin na garwashi, La'allakum tasalun, ko za ku ji dumi. An san jin dumi ko? Haka a lokacin kenan zafi rana wannan ake sanyi yake gaya mata. Laka yake namiji shi Allah ɗora nauyin komai, ba dai ce tare ta ɗebo wutar ba, shi ya tafi Allah sarki ba Allah ya ɗebo wutar ya kawo zan ta ji ɗumi ko ya ba ta daɗi ta ji, ko kuma ya ce mata wanci zo mu je tare ba, amma shi ta zama nan bari in ɗebo miki in je in kawo, so da haƙƙin a kansa yake. Ya tafi na nemo wannan wato a wuta ya je zai kawo mata. Lokacin da ya je gurin wutan nan, kamar yadda muka sani cewa ba wutar ya gani ba, haske ne ya hango. Ya zo ya ga wannan hasken, haka hasken ba zai ɗebu ba, ba wuta ba ce, haske ne yake haskakowa. Kuma wannan hasken Allah Maɗaukakin sarki, wato kamar za mu ji a gaba, shi ya sako wannan hasken kuma suke magana da Allah a nan lokacin nan. Eh, mu je, bismillah.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Aha. Maimaita sai ka haɗe ta.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Hada ka tsaya ma kan subhanallah ɗin, maimaita ta dai.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Allah yake cewa falan ma ja'a, yayin da ya zo gurin wannan wutar, Allah sai ce nudiya an buri kamar nudiya, sai muka kira shi, muka ce da shi an buri kaman fin nari wa man haula. Ai Allah yake ta mun tsarkake, kamar yadda shi Ibn Abbas ya faɗa, taqaddasa, mun tsarkake wato wanda yake cikin wannan wutar da kuma wanda yake daura da ita, kusa da ita, duk mun tsarkake su, su ne mala'iku. Shi kuma da ma shi yake shi wutar take haskowa ko, kaga shi ma da shi a ciki, kuma da mala'iku sun kewaye wannan gurin, to da su ma da su a ciki. Allah ce mun tsarkake su. Sai Allah yake cewa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. To da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya ji dan ɗebo wannan wuta, amma da dai sai ga abin da ya tarar, kamar yadda wato ya tabbata. To da ya je wannan gurin, wato sai ya ga haske ne yana hasko inda yake, ya haska bishiyoyi wanda yake ba wuta ba ce, kawai haske ne yake ƙara da ya kawai in ya ga wuta za ga tana ci, tana ci ko balbalbal, amma ba haka take ci ba, sai kamar haske ne, kamar an sa wani kwai wanda yake hasko wannan jejin inda yake. Ba ka ɗaga kansa, ya ɗaga kansa ya duba, sai ga abin da yake kallo. Allah sai ce muka kira shi, sai muka gaya mashi wannan, muka yi masa kuma wannan bishara to an tsarkake duk wanda yake wannan gurin da su kasu mala'iku da suke nan gurin, Allah daga tsarkake su. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake aikata abin da ya so, kuma ga wanda ya so, a inda ya so. Allah sa muna cikin su. Allah bai kama da dukkanin wata halitta ba, Allah shi kaɗai yake, shi al'azim, mai girma, mai halitta komai da komai. Na sai Allah ya ce mi.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Allah yake cewa ya Musa, ya kai Annabi Musa, innahu ana Allah, lamarin dai cewa ni ne Allah al'azizu, mabuwayi, alhakimu, wanda yake mai wato hukunci. Yana gaya masa cewar yana Allah yana ganawa da shi yanzu kenan. Na ma an cewa kallama Allah Musa taklima, Allah ya magana da Annabi Musa. To ga zancen nan da suke da shi, yake ta da shi ni ne Allah ɗaukin sarki. Anan suna gana da Allah ya rabbul izzati, wanda shine mai ikon komai, kuma shi yake sawa a yi, kuma gashi an zo ana maganar kamar da malamai suke gaya mana. Kuma ya nuna cewa lalle Annabi Musa ya yi magana da Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, sai Allah ya ce mi.
وألق عصاك.
Na'am.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا
Allah sarki.
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allah yake cewa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa alqi asak, ka jefa sandarka. Da jefa sandan nan tashi yana jefa ta, falan ma ra'aha ta tazu, da yaga wannan sandar ta tana ta jujjuyawa, tana ta mamurɗawa yadda maciji yake, an san da yake tafiya ko ina haka yana haka, ya kwana ya kwana gurin, ka annaha jannun, ya ce kamar wato maciji. Walla mudibiran, Annabi Musa sai juya da baya. Walam yaqib, Annabi Musa bai dawo ba. So da an ce ya je sanda, bai san tana haka ba a lokacin. Yana jefa jika tana wannan tafiyar kamar maciji, ta koma maciji. Kaga yanzu ko kana baka san abu kaga yayi, za a hankali zai tashi. Mu ɗin nan ko annabin Allah ma da ya gani ga abin da ya same shi, ya ce sai ya juya. Da ya juya nan bai dawo ba, Allah sai ya sa kiransa, ya ce ya Musa, ya kai mu Annabi Musa, la takaf, kar ka ji tsoro, dawo, kar ka ji tsoro. Allah ya gaya masa dan kaga abin da ka gani. Allah yake cewa domin ni ɗin nan ina so in zaɓe ka zama daga cikin manzannin Allah, kuma dan sanya ka annabi. Allah yake ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, walam yake ce da shi kuma ya Musa la ta kaka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Yace ni duk manzo ko manzanni wato ba sa jin tsoro wato a wajena. Ina duk abin da za a ce za su tafi zai su kai tsaye ba tare da sun ji tsoron wani ba. Duk annabawan nan sun shiga cikin wahalhalu kala kala, amma da Allah ya ce su je za su je kai tsaye, Allah kuma ya taimake su, ya ɗora su akan kafirai. To shi ma Annabi Musa Allah ya mai wannan gatan, ya ɗora shi akan Fir'auna da Hamana da sauran dukkanin tsinanin da suka kewaye shi. To Allah yake gaya masa kar ka ji tsoro, dawo, za mu kare ka, za mu maka komai. Ta Allah ya ce mi?
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah yake cewa illa man zalama, sai dai wanda ya wato ya zalunci kansa, ya yi zalunci, kuma baddala husnan ba da su'in, sannan ya canja aiki kyakkyawa akan mummuna. Bayan ya aiki mummuna sai kuma zo aiki mai kyau, to wannan Allah zai karɓi tubansa. Ya ce fa inni ghafurur rahim, ni mai gafara ne. Allah ya kuma ya ce masa ni kuma mai jin kai ne. Ina ba ta an gane. Wani la gafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Allah ya kuma gaya mana cewa man ya amal su'an, duk wanda ya aikata wani aiki mummuna ko zalunci kansa, sannan ya ce Allah ka yafe mu, ya nemi gafara Allah, Allah zai samu Ubangiji Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya gafarta dukkanin zunubanmu.
آمين.
Sai Allah yake ci aje kile taka, ya ce ka shigar da hannunka, ka sanya hannunka fi jaybika, a cikin wato rigarka, wasu sai a cikin wato wuyan rigarsa, ka sa hannunka a gurin. Idan ka saka takoji bai da'a, za ka fadda hannun naka, wato in ka suna fitar da shi za ka fitar da haske, min gairi su'in, kuma hasken nan ba na cuta ba ne, haske ne wanda Ubangiji Allah ya riga ya bashi, mu'jiza ce Allah ya bashi. Allah ce fi tis'i ayatin, ya ce ya aiko ya bashi wannan ayoyi ne guda tara zuwa Fir'auna da mutanensa, inna mun kanu qaman fasiqina, da mutane suka kasance fasikai. Allah ya kiyamu da fasikanci.
آمين.
A nan gurin Allah na ga mai cewar walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Ubangiji Allah ya ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara, mu'jiza ce Allah ya bashi. A cikin ayoyin nan akwai alyadu, shine wannan hannun da Allah ya ba Annabi Musa, wanda mun ji labarin abin da yayi lokacin da ya maru wannan baƙeɓe din ya kwanta mutu. To kaga hannu ne wanda yake yanzu in kai ko kai ne kada ki mutum a ga ya suma, Gobe gobe aka kai faɗa da wani mutum again, aka kada ke shi ya kwan suma. Aka yi karo na uku da wani, shi ma bai san kaiwa bai kada ke shi ma ya suma. To zai ga gaba ɗaya gari ana gudun mutum in faɗa ya tashi, ce kai kakkaje, wallahi hannu gashi kamar guduma. Tumantana kuma hannun annabin Allah da Allah ya bashi wannan mu'jiza, da Allah ya bashi wannan ƙarfin. To da haka da ya mare shi ya faɗi ya mutu. To wannan abin kaga wannan shi mu'jiza ta farko kenan. Akwai al'asa, wannan sandar ta Annabi Musa, ita ce in ya jefa za ta zama cijiya. Mun ji labari a karatun da muke a shatu sha'ara'i ko ta haɗiɗiye dukkanin wannan kayan tsafin. Mu'jiza ta nawa kenan? Nawa muka faɗa? Biyu kenan ko? Sai na uku, akwai ruwan tufana da Allah ya riga ya aiko su wannan Fir'auna, ya aiko musu kafirin gaba ɗaya, ruwan tufana ya halakar da su. Nawa kenan?
والجراد.
Allah ya aiko musu da jarada, shine fari. An san fara ko? Suka addabe su a wannan gaskiya na sakat. Ko mu nan yanzu da aka ce fara ta zo, lokacin da fara ɗin ta aka gama ruwa, ya take mana malam? Sai mutum ya ta haka da hannunsa. To su aka ta azaba aka turo musu ita. Wani ƙummala ko da kwarkwata. An san kwarkwata ko? Wannan kun san kwarkwata kuwa? Kwarkwata ita ma ba ta da daɗin sha'ani malam. Eh, ba ta da daɗi ba, ba za ka ga cizo kuma ga in ka tana cikin ɗaki, idan ɗaya na da kwarkwatan nan, idan a cikin mu nan muna haɗa guri ɗaya da shi, wallahi kowa sai ya ɗauka. Rai gare ta tana cikin ta shiga cikin gashi da na mazan, har na matan ma tana shiga. Kaga mutum ya ta sosa wannan. To su ta zama musu masiba ta azaba Allah ya ba su. Wabba fadi'a da kwaɗi, Allah zo musu ruwan kwaɗi. A san kwaɗi na kwaɗo ko? To su da Allah ya dinga zo musu, suna zuwa suka dinga tuna damun su. Waddama da jini, idan da suka buɗe za su sha suka ga jini, jini a jiki, jini. Shi ma nan mu'jiza ce Allah daga ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai kuma abu na nawa? Na takwas kuma shine suka samu fari. An san fari ko? Aka samu talauci, Allah ya sa musu talauci, suka ga cikin masifa, talauci na azaba Allah daga ɗora musu. Sannan kuma tawayar dukiya Allah ya ba su duk wannan. To wannan abubuwan gudatar Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Aka tura ga Fir'auna, yanzu ko ɗaya aka ɗara aka sama wannan abubuwan, ai ka shiga uku. Yanzu mun aka ce talauci muke ciki ko? Amma za ga ya mutane suke kuka, tsadar kaya ba musiba ba ce? Ba kuɗin sayan ma, amma da kuɗin sayan kaje nan da nan kana tanta 1000, yanzu kayan 50,000 sai ka ɗauko su a leda, aljihu ka zubo su baki ɗaya. To masifa ce ta zo aka Allah dinga musu wannan masifar kala ka ana zuba musu ita. Allah kiyashe mu.
آمين.
Sai yake Allah ya ce Allah ya aika musu da wannan masifu zuwa ga Fir'aun da mutanensa, mutane ne ko wanda suke fasikai. Na musu Allah ya ce me?
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Yayin da ayoyin suka zo musu mubsiratan, sai gansu a fili baro-baro ga ayoyin Allah sun na azaba. Sai suka ce Annabi Musa, qalu, suka ce hadha sihrun mubin. Kuna gaji annabawan duk an gaya musu wannan ko? Ya ce a wannan tsafi ne wanda yake mabayyani, kowa daga wani ya san tsafi ne kake yi. Su da ba faɗa musu gaskiya. Ta musu Allah ya ce mi?
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah sarki.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Bayan sun faɗa haka ba su ma bari ba, waje hadu biya ya suka masanta cewar ai wannan ma abin da wannan mu'jizan ma ƙarya ce, ga ba an yi a gaban su amma suka musanta. Wasu sai ta anfusu, kuma sun sani a karan kansu cewa duk abin da suka ga Annabi Musa yi daga Allah ne, amma ba su ba da gaskiya da wannan abubuwan ba. Amma walakin jahadu, sai suka musanta abin da Annabi Musa da ya nuna musu na mu'jiza. Sun yi wannan ne zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma wato girman kai suke Annabi Musa na abubuwan, kuma suka yi wa Allah. Allah ce fanzur, Allah ce ya ka duba ya annabin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaifa kana aqibatul mufsidina, yaya sakamakon ko ƙarshen Mabannata yake kasancewa ƙarshe. Ba Allah halakar da su yake yi ba, ana ba annabi labari ne abin da ake masa, mashirkai suke masa na cin mutunci da kuma wato keta mutunci. Allah ce ya jira, zai ga za su ga abin da Allah zai musu. Kuma Allah ya yi musu abin da suke masa Allah sallallahu alaihi wasallama da cututtuka daban-daban, Allah ya musu azaba su ma kala-kala. Na musu Allah ya ce ne.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Ibadihil mu'mini. Allah ce ki ba mu labari a wannan ayoyi masu albarka da mu karanta yanzu a wannan aya. Ubangiji Allah yana ba mu labarin cewa yayi wa bawansa ni'ima da annabinsa Annabi Dawud da ɗansa Annabi Suleiman. A wannan Dawuda shine mahaifin Annabi Suleiman. Allah ya musu ni'imomi kala-kala, ya ba su kyauta wacce ke kyauta kyakkyawa, kuma Ubangiji Allah ɗauki sarki ya haɗa musu wato daɗin duniya da kuma lahira. Ya ba su mulki cikakke a jan duniya, ya ba su annabta, ya ba su wato saƙo na addini. Duk Allah ya musu wannan gata su duka biyan. Saboda Allah yake cewa mun ba wa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, mun ba su wato ilimi. Wa qala, sai suka ce su biyun da Annabi Dawud da Annabi Suleiman, alhamdulillahi allazi faddalana, mun gode wa Allah, ko na gode wa Allah wanda ya fifita mu ala kasirin abu sa mutane masu yawa daga cikin bayansa wanda suke mummunai. Allah ya fifita wayannan bayan Allah sama da bayinsa. Ubangiji Allah ya musu wannan kyauta ta annabta, ya ba su mulki, ya ba su kuma sun gaji kuma dukiya, wanda kuma duk za mu ji a ciki. Zamu ji dukiya da suka tare da an taɓa samun wani mai mulki a wannan duniya tamu yana da irin wani mulkin da yake cike da shi. An taɓa samun dukiya da Allah da ya ba su a gurin mai mulki da muke da shi a yanzu? Ba taɓa samu ba. An gane ko? Na musu Allah ya ce mi.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Na'am. Na'am. Lahuwa al-fadlul mubin. Ubangiji Allah yake cewa Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dauda. Annabi Dawud shine mahaifinsa, ya gaje shi a wajen mulki da annabta. Kaga shi annabi ne, ɗansa ma annabi, wanda ya ji daɗi malam. Gashi annabi, ɗansa annabi. To da haka Allah ya ce Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawud ɓangaren mulki da annabta. Ba yana nufin ya gaji dukiya ba, amma ko akwai dukiyar. To da haka Annabi Sulaiman, Allah ya kara masa yarda, ya gaji wani abubuwa a hannun mahaifinsa shine Annabi Dawud, Allah ya kara masa yarda. To da haka su annabawa dukiyarsu ba ta gado ba ce. Eh, su ba sa ba in suka bar dukiya ba a cewa ne ya gada. Duk mun ji annaba an gaya mana haka, kamar da annabi yake cewa nahanu ma'ashiral anbiya'i, mu taron annabawa, la nurithu, ba ma wato na rusu ma taraknahu, ba a gadar abin da muka bari, fa huwa sadaqatu, da abin da muka bari sadaka ne. An gane ko? Ya ce ai baba na bar kuɗi, yanzu ne zaka ana tarjima akan gado ma. Haka ne ko? Ga mutum ya tashi hankalinsa, ya tashi jijiyar wuya, a ta damba da shi akan wannan abu, an ji an raba kuma ya gama. An taɓa babu labarin wani irin wannan, an raba musu gadon tun da daɗewa, ya ce shi da ya ce shi bai yadda ba. Aka koma da aka raba gadon da a cikin gida yake. Wallahi ƙarshe malam an ce ko ban ɗaki ya samu ma a raban, a ce jima duk a saka su a zaman ɗakuna. Ka gani sai ka roka tana da rigima, kai haƙuri za a bar, ko kuma mutum a raba ya titin haushi, shi ba inda yake so ba nan aka bashi ba. Ko ba haka ake malam? Da haka a dinga duba duba wannan ma ya mallaki wannan dukiyar yana ina ya tafi, kai ma kuma sai ka fatta ka tafi wallahi. Kuma baka sa ba kana ban ta dan naka ya sayar ya sharholiyarsa da su. To haka tare wannan annabawa ba a gadon dukiyar su, amma suka bari sadaka ce ga dukkanin wato al'umma. Na sai Allah sai yake cewa wa qala, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna man daka dairu, Ubangiji Allah man daka tsairi, Ubangiji Allah ɗauki sarki ya sanar da mu Magana ko zance na tsuntsu. Annabi Sulaiman yana ji abin da tsuntsu yake faɗa ko dabba, ko za mu ji a ciki, ya ji ko bai ji ba. Allah ba shi wannan ko bai masa wannan gatan ba. Yake ce Allah Ubangiji Allah ya bani ya sanar da mu wannan. Yana jin maganar dabbobi, yana jin magana ta tsuntsaye, har da aljanu, ga kuma mutane. Duk wannan mulkin wa kaga an yi wa yanzu? Akwai malam ba da aka yi wa. Yawa duk mai mulki da kuka ga mulki sai amma jiniya a gama, wanda ba mulki ko su baka guri su ma. Da masu bin naka suna ta maka ziga ko suna sai kai sai kai, amma da babu ba mai zuwa sai amma kira ya fi dubu a rana guda. Amma ran da aka ce babu, da aka ce an soki ka da daren, wallahi kan gari ya waye, wallahi wanda ma yake ma gaishe ka da sassafe ba dai bugu ya ma magana ba. Ko na in kana zama da su zaka yi suna faɗa suna mamaki. To Ubangiji Allah ya sa ya ba Annabi Sulaiman wannan abubuwan, ya ce utuna min kulli shay'in, duk abin da muke buƙata na mulki Ubangiji Allah ya ba mu shi. Inna hadha lahu al-fadl mubin, ya ce wannan falala ce mabayyaniya, ga ta nan a zahirance Allah ya mana wannan. Ina ba ta an gane. Ba sai Allah ya ce ne
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah yake ce aka tara wa Annabi Sulaimanu junuduhu, mutanensa, ko in ce rundunarsa, ko minan jini, daga mutane Allah ya tattara su, wal insi, wato daga aljinna ke daga aljanu, wal insi da kuma mutane, wa tsairi da tsuntsaye, kuma yuzauna, wato suka wato aka dinga turo su saffan saffan, sahu sahu, duk mutane sun zo zuwa Annabi Sulaimanu fadanci da rakiya da suke masa. Gaskiya ya yi mulki ba. Na'am, sai Allah ya ce mai
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل.
Na'am.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am. Wa hum la yash'urun. Da malam kallon mulki Allah da Allah ya ba Annabi Sulaimanu da mutane da aljanu, ga tsuntsaye, ga dabbobi sun rako shi. Kamar bai ne zakar an ce shugaban kasa zai zo garin nan, in nan layin zai zo gaba ɗaya za a hana mutane fitowa. Za ga an kawo mota ta fi 200, wallahi ka su biyo shi, ba ka san wacce yake ciki ba. To balantana ko shugaban kasa ma guda ɗaya wannan kenan, ko gwamna yanzu an yi tashi zai to wanda za su biyo shi, ya ga suna da mugun yawa. Da ko ciyaman ne haka ne ko ba haka ba ne, ko wani jagora ne na mutane za ga a nan da ake biyo shi, kai ko malami ne sai almajiran sun ta shi a gaba an biyo shi. To fa haka ba su aljanu suke bin Annabi Sulaimanu. Kuma tsuntsayen nan sun ga mai rumfa yadda ake sa lema, haka suke masa rumfan nan saboda me? Saboda kar ma rana ta taba shi. Wa aka ba mulki wannan? Sai shi kadai. Annabi Sulaimanu ya yi mulki yan uwa, aka tara masa yannan wato runduna da mutane aljanu da kuma wato a tsuntsaye suka to aka suka turo su, aka turo su saffan saffan, wato sahu sahu. Lokacin da suka taho ɗin nan suna tafiya, an to ba kuma wani mai sa zai wuce shi. Ana to wannan hatta iza a to ala wadin namli, lokacin da suka zo zuwa wato wani kwari na taron wato a tururuwai, min aljuwish wal junudi, wanda suke tare da Annabi Sulaiman da wannan rundunar tashi da kuma sojojinsa da duk wani masu gadinsa, an to ana tafiya ta ana tafiyan nan. Qalat namlatu, sai wannan wata wato tururuwa take cewa ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, ku shiga cikin gidajenku. Me yasa ta ce musu haka? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Dan kada Annabi Sulaimanu su da mutanensa da rundunarsa su taka ku ba su sani ba, duk suka kashe ku. Annabi Sulaiman ya ji wannan da kunnensa. Me Allah ya ce?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني.
Na'am.
وقال رب أوزعني أن
Ibadika salihin. Allah yake cewa fata masama bahikan. Annabi Sulaiman da ya ji wannan sai ya murmushi bahikan, yana mai dariya. Me yasa ya haka? Min kauliya, saboda zancen da ta riga ta ita wannan tururuwar. Jin wannan, Annabi Sulaiman ba fankama yayi ba, eh, ba cewa na fi kowa ba, sai ya ce qala rabbi auzi'ini, ya Ubangiji Allah ka kinsa mun, ka sanya mun an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, irin godiyar da ni'imar da kai mun nake so, ni'imar da ka kaman ɗin nan amma godiya akan ta, wa alama da kuma kai wa iyaye na Annabi Dawud. Allah shi ma kaga babansa ne annabi, Allah ko ya ba Annabi Dawud shi kuma in ya dil ƙarfe zai sarrafa shi da gida ba. A lokacin babu injina, ba na moli, babu nan zai murza shi zai iya daddaure ko dai akwai duk babu, da hannu yake komai zai narka shi. Annabi Dawud Allah ya bashi wannan damar, ya ce shine yake cewa Allah ka ba ka kinsa mun, ka sanya mun wato yadda zan gode maka, saboda Allah ka min ni'ima wacce kai mun kuma kai mahaifina, wa na amala salihan tardahu, sannan kuma in zamanto in aiki na gari wanda wannan aikin ka yarda da shi. Kullum haka na kaga annabawan Allah abin da suke cewa ba, Allah aikin da muke Allah ka yarda da aikin mu. Amma kamar mutum yanzu yayi aiki, ai mu muke kaza, ni nake kaza. Aba malam, aba malam, ai mu gyara duk abin da muke mu su mu ce mu nemi Ubangiji Allah ya yarda da abin da muke yi. In Allah ya abin da kake wallahi ka huta. To shi ma Annabi Sulaiman kan abin da yake faɗa, aikin da yake so yake Ubangiji Allah ya yarda da wannan aikin. Wa adkhilni, Allah ka shigar da ni bi rahmatika, da rahamarka. Haramar Allah yake nema ya sanya cikin ina fi ibadika salihina, cikin bayan kun da suke nagari. Kaga duk aikin duk wani abin da Allah ya ba Annabi Sulaimanu, kuma ga annabta ga sako Allah ya bashi, amma bai ce shi zai in yi abu kai an riga an gama ba, a'a nema yake Allah ya karɓa abin nashi. To kai ma kullum kai abu mai kirki na ka ce Ubangiji Allah ya karɓa maka, Allah sai ya karɓa maka. Dan wa su wayannan abubuwan tururuwa, wato kamar da muka sani ta yi magana da Annabi Sulaimanu, kuma ya ji abin da ta ce. Dukkan wannan abin da Allah ya halitta ba wanda bai magana, mu ba za mu ji maganar su ba, amma su za su je magana abin da suke a junansu, ko ba haka ba ne? Kuma ku lura da wani abu, idan za a ga dabbobi suna tafiya sai ga sun zo sun haɗa kai sun yi haka, ko ba a sai su ka san me suke faɗa. Ko wala ko kiyashin za ka yana tafiya in sa dan uwansa sai sun dan tsaya, sai kun kowa ya kama gaban sa ya tafi. Ya yake zuwa yake in suka ga mushe na kyankyaso suke zuwa haka, sun je sun yi da yawa, sun zo sun tara sun kama sun tafi da shi, sai sun yi kama kama sun yi mai sun haɗa kansu guri guda, abu da mu muka rasa. Tururuwa da aka ka ajiye yanzu wannan dawa ka sa ko da ƙwaya biyar ce, in ɗaya to ta gani ba zai ɗauke shi kaɗai ba, zai ɓoye, sai ya taro ƴan uwansu ne sun taro an je an kwashe ta an je an kai cikin gida, kuma an ce tara ta suke yi su ajiye, suna da gurin da suke ajiye ta, wanda kai ma kake da gurin da kake ajiyewa. To amma ga mu haɗin kan yanzu ne ma yake zama wani iri, Allah ya kiyaye. To su da haka tururuwa wato Ubangiji Allah sarki ya mata wannan gata, kuma Ubangiji Allah ya sa shi Annabi Sulaimanu ya mashi wani alfarma, ya ji duk wannan zance nata, kuma mun ji ta faɗa, kuma shi ma ya ji daɗi, ya gode Allah bisa abin da ya riga ya ji. Abin da za mu tsaya nan, in Allah da gobe Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ji kuma na tsuntsu, shi kuma ya saka Annabi Sulaimanu, za mu ji Allah in Allah ya kai mu gobe. Muna sa ran kuma insha Allah Malam Basiru na Allah za mu raba karatun nan na Malam Basiru Allah in Allah ya kai mu ba. Yesu na ga in muka yi haka zai kai mu ranar za mu ƙarasa zuwa kan izin sai mu tsaya insha Allah. Allah ya kai mu lafiya, Allah ka sa mu dace, Allah ka mu lafiya, ka mu zaman lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka tafa fita kuka ta zuwa wannan karatu ba gajiyawa, Allah ya saka ku da alkhairi. Salati 10 ga Annabi. Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu lafiya, ka mu zaman lafiya, abin da ke damu Allah ka yaye mana shi.
Allah ka zama gatan mu, ka riko da hannunmu. Allah ibadun mu Allah ya karɓa mana su. Allah ka sallolin mu da azumin mu baki da Allah ya karɓa mana. Allah za ka yi gafara da yanta a wannan wata, Allah sa muna ciki. Ubangiji Allah muna roƙon kiyaye mana kiyayewarka. Allah ka shirya mana bayan mu. Allah ka shirya mana dukkanin samarin mu. Allah wanda ba su da aikin yi Allah ka ba su. Wanda suke da aikin yin ko Ubangiji Allah muna roƙon ka sanya albarka a ciki. Kowa da aikin da yake gabatarwa, kasuwanci kake, Allah ya sanya ma albarka. Ɗan makaranta Allah ya ƙara sanya albarka a cikin katuttuka. Allah ya ƙara mana basira baki ɗaya. Akwai masu jaraba za su yi nan gaba kaɗan da masu rubuta rubutu akan abubuwa thesis. Allah ba da kyakkyawa, Allah sa a yi lafiya a gama lami lafiya. Ubangiji muna roƙonka shi ma wala da yake tafiya tafiya yake tafiyayya daga wani gari mai nisa da su unguwar dan tamashi daga dan can dan tamashi yake yar ado kwata saka ke zuwa nan. Kaga wannan tafiya yake mai tsawo ko Allah saka da alkhairi. Dattijan nan da muke ba da su ga sunan daban-daban, wasu Allah bai kasu bai malamin nan ban gan shi ba na layin rabin mato. To Ubangiji Allah ya ƙara, Allah sa lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah saka mu da alkhairi. Duk samarin da suke zama a nan da ƙana yaran nan dukkanin su Allah saka musu alkhairi. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Akwai mata da suke nan gaban masallaci kuma muna musu fatan alkhairi, Allah saka musu alkhairi. Muna roƙon Allah ɗauki sarki ya saka iyayenmu da alkhairi, wanda Allah ya amshe su Allah ya ba su aljanna fitar su da malaman mu baki ɗaya. Wanda kuma su rage iyayen namu Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu lafiya. Kuku ina cewa iyayen mu sun rage, muna da iyaye har da suna nan wanda kullum su ɗauke mu iyaye kuma har dai sun rasu amma kuma kamar ba su rasu ba, suna ta zuwa suna ta mana abubuwa da suke mana faɗa a da su ma suna yi mana musu fatan Allah saka musu alkhairi. Muna kuma ƙara musu godiya, Allah musu jagora, Allah ƙara musu lafiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, Allah ba mu lafiya baki ɗaya. Allah muna roƙonka karɓi dukkanin ibadunmu, Allah karɓi dukkanin ibadunmu da addu'o'inmu. Ya Allah ka fi mu yabawa, Allah ka fi mu yabawa. Allah abin da muka yi aiwatar ko muke yi Allah ka da shi, Allah ka amince mana. Allah duk abin da za mu yi Allah ka fada riya daga cikin sa. Allah sa dan kai za mu kuma Allah ka amsa mana. Ya Ubangiji Allah ka tabbata zuciyarmu akan biyayya zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah ka sa alqur'ani ya cece mu. Allah ba mu albarka alqur'ani da hasken alqur'ani, kai mu da alqur'ani. Allah sa mu iya karanta alqur'ani. Ya Allah ka mu damar haddace alqur'ani, ka mu damar kiyaye da karanta ta alqur'ani. Allah sa mu aje alqur'ani ba suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kai mana albarka, gidajen mu albarka, kai bayan mu albarka, kai gwannin mu albarka, jihar mu kanta albarka, sama Allah kai mata albarka. Allah da abin da ka sanya mana albarka, gunda ma abincin Allah kara mana albarka, wanda ba shi Allah in ka ba sanya masa albarka, wannan guri Allah kare mai albarka. Masu musu hidima kowace iri Ubangiji Allah saka musu alkhairi. Allah kai bayan su albarka, ka sa ta da duniya lami lafiya. Akwai masu sayarwa a wannan guri dukkanin su Allah musu sakayya ta alkhairi. Sannan ga wani abu da ake aiwatarwa, a shayar da ruwa, a shayar da abinci, a ce ba da abinci, a shayi, a shasha a wannan guri. Allah saka kwa alkhairi. Wanda suka faranta Allah ka faranta musu, wanda suka faranta mana a cikin wannan wata Allah ka faranta musu. Masu saƙon addu'o'i Ubangiji Allah ka san bukatunsu Allah ka biya musu. Wanda suke neman aure Ubangiji Allah ka ba su, ka ba su mata ta gari, ka ba da 'ya'ya masu albarka. Su kansu matan Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ya ba su mazaje na gari. Ubangiji Allah muna roƙonka 'yan makaranta Allah ƙara albarka, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa Allah biya kuwa buƙatarsa. Mai ɗaukar ne wani al'amari da shi waraka tibin da shi mai ɗaukar nan da kuma mai zuwa ɗaukar dukkanin su Allah saka musu alkhairi. Allah biya dukkanin bukatun ku baki da shi mai ɗaukar Allah jikan mahaifinsa hajiya da ta rage kuma Allah sa ta lami lafiya. Iyalin da ka bashi Ubangiji Allah sanya musu albarka. Inda yake so ya buɗe Ubangiji Allah ya sanya masa albarka a ciki. Allah ya sa Allah ya buɗa masa, Allah ya sa an ya buɗe ya zama wato kamar ƙudan zuma ko ina sai ya haɗa a duniya baki ɗaya. Allah ƙara masa arziki duniya da lahira. Bayan su da kuma ƴan uwansu Allah haɗa kawunan su baki ɗaya. Mun ji Allah kiyaye mana kiyaye barka. Sharrin mutum da aljan Allah ya kare mu, sharrin makiya Allah ya kare mu, sharrin masu da Allah ya kare mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar. Bi hurmatil fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم.
صراط